Mun samu kanmu cikin satin nan da ya fita cikin rashin jin daɗi, musamman ibtila'i da ya same mu mutanen Kanye kusan suka sha ruwan wata rijiya gurɓatacce wanda wurin mutum bakwai suka mutu, kuma mutum 10 suna karɓar magani a asibiti. To Allah da ikonsa dai an kai musu ɗauki na gaggawa, kuma wannan abu ya tsaya gaskiya. So alhamdulillah, muna kuma shirin zuwa ma mu musu rijiyoyi. Na yi musu alƙawarin rijiyoyi guda biyu a wannan guri, wanda nan ba da jimawa ba za mu je mu yi su, domin idan babu ruwan famfo su ringa amfani da waɗannan rijiyoyi su daina shan ruwan ita wannan rijiya, tunda mun samu an rufe ta gaskiya. Kuma yadda kuka gani dai, mun samu kanmu cikin satin nan da ya fita cikin rashin jin daɗi, musamman ibtila'i da ya same mu mutanen Kanye kusan suka sha ruwan wata rijiya gurɓatacce wanda wurin mutum bakwai suka mutu, kuma mutum 10 suna karɓar magani a asibiti. To Allah da ikonsa dai an kai musu ɗauki na gaggawa, kuma wannan abu ya tsaya gaskiya. So alhamdulillah, muna kuma shirin zuwa ma mu musu rijiyoyi. Na yi musu alƙawarin rijiyoyi guda biyu a wannan guri, wanda nan ba da jimawa ba za mu je mu yi su, domin idan babu ruwan famfo su ringa amfani da waɗannan rijiyoyi su daina shan ruwan ita wannan rijiya, tunda mun samu an rufe ta gaskiya.
Ka gabatar da ƙudurin gaggawa kan wannan batu, me kake da buƙata kenan a yanzu?
Abin da muke buƙata shine gwamnati ta kai musu ɗauki na gaggawa, musamman a je a duba me matsalar wa'annan injina da suke ba da ruwa. In dai an je an duba su ana turo musu ruwa, zai zama suna shan ruwa tsaftatacce, kuma wannan gurare za su zauna lafiya. Shi yasa muka haɗa da wurin ba da ruwa na Guɗe, shi ma yana cikin ƙaramar hukumar Kabo, wanda in Allah da aka gyara su mutanen mu za su ringa amfana da ruwa, tun da wuri ne wanda yake ba gurare ruwa da yawa. Akwai ita kanta Guɗan, akwai Garo, akwai Kanye, akwai wani sashi na Rimin Gado, akwai Balan, akwai Godiya, akwai Kabo, akwai wurare daban-daban wa'anda wannan matatu guda biyu suke ba ruwa. Su kaga in Allah ya sa gwamnati ta je ta gyara su, zai zama ana amfani da su kuma ana shan ruwa mai tsafta ƙwarai da gaske.
Waɗannan rijiyoyi da
an rufe su, ba za a yi amfani da su ba, mun hana. Tunda in mun bar su a buɗe akwai damuwa, amma dai a rufe suke. Su ɗan yi haƙuri mutanen Kanya, ko ina za su je su ɗan samo ruwa dai mai kyau su samo kafin. Shi yasa muka ce za mu yi musu rijiyoyi da gaggawa insha Allah.